في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Abin duk da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai lahu nasa ne, mulkinsa ne. Wa inna Allah lahu al-gani, hakika Allah shine mawadaci, alhamidu abin godewa. To
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Baka gani ba ne cewa Ubangiji ya hore muku abin da yake kan ƙasa na dabbobi, ya hore muku alfulka jirgin ruwa ta jiri tana gudu filbara cikin kogi bi amrihi da sauƙaƙewa tasa, wa yumsiku sama'a yana riƙe da sama'an taqa alal ard, kada ta rusko akan ƙasa illa bi izni, sai dai da izininsa. To inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, Allah mai rahama ne bin nasi ga mutane, wato ainihin ra'uf mai jin ƙai ne. To
وهو الذي يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Allah shi ne wanda ya raya ku, shi ne kuma wanda zai matar da ku idan ajalinku ya zo, shi ne kuma wanda zai raya ku ranar tashi. Innal insana hakika mutum mai shirka lakafurin mai kafirce wa ni'imomin Ubangiji ne, wato ainihin da barin tauhidi. To
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
wa innal insana lakafur, ya ce li kulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya mata matafiya shine shari'a, hum nasiku su suna riƙe da ita ko suna aiki da ita. Fala yunazi'unnaka fil amri, kada wani jayayya da kai a cikin al'amari. Wad'u ila rabbika, kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka, innaka la'ala hudan, kai kana nan akan shari'a mustaqimi, wato shari'a wacce take ko addini madaidaici. To
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
na'am. Bayan jadaluka, idan sun yi jayayya da kai, ce ne Allah shine mafi sani da abin da kuke aikatawa. To
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah shine zai hukunta tsakanin ku ranar kiyama a cikin abin da kasance kuna ainihin sassaɓawa. To
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب.
baka gani ba ne cewa Allah ya san abin da yake cikin sama da ƙasa. Inna zalika, hakika abin da aka ambata ya tabbata cikin Allahul mahfuz. Inna zalika ala Allah yasir, cewa wannan abu ne wanda yake mai sauƙi.
إن ذلك على الله يسير.
Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. To
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
to wa ya'buduna, suna bautawa wani Allah ba shi ba, abin da bai saukar da wata hujja a kai ba, bai saukar da wata hujja akan abauta masa ba. Amma laysa lahum bihi ilm, abin da ba su da ilimi a kansa. Amma lizzalimina min nasir, azzalimai ba su da mataimaki ko maceci daga azabar Ubangiji. To
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
wa idza tutla alaihim ayatuna, Idan ana karanta musu ayoyinmu mabayyaniya, za ka san wato ainihin a cikin fuskar waɗanda suka kafirta za ka ga almunkara, ba sa so. A kado fuska sai ka ga ba sa so almunkar, wato abin ki ya kado ne ya tsona.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل فأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Za ka ga wato ƙiyayya da munkari ta bayyana a cikin fuskar waɗanda suka kafirta. Ya kadu ne ya tsona billazi na yatluna alaihim, suna kusata kamar sa afkawa waɗanda suke yin karatun gare su, suke karanta musu ayoyinmu. Ko ce ne da su a fa'unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kuna so in ba ku labari da sharri min zalikum, daga ainihin abin da ba ku so ɗin nan. Annaru wuta wa'ada Allah da Allah ya yi alkawarin ta gare ku, ko ya alkawarin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, nan za su shiga, wa bi'sal masir, tur da makoma idan ta zama wuta ce.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Ya ku mutane, an ajiye misali, fastami'u lahu, ku ji gare shi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Innal ladzina tad'una, waɗanda kuke bauta, min dunillahi, ba Allah ba, ba su halicci ko da ƙwayar ƙuda ba, wato walau ijtama'u lahu, da ma sun taru akan halittar ƙudan, to ba su sami iko ba. Na'am.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Idan wato
ضعف الطالب والمطلوب.
idan da ƙuda zai saukar musu, wato ainihin wani yaslubuhum zubabu shay'an, idan da ƙuda zai saukar musu akan wani abu, to la yastanqizuhu, ba za su komar da shi ba, wato ainihin la'ufa ɗalibu tur, ko ɗalibu mai nema shine mai bautar, wato ya yi rauni, wal matlubu da wanda ake bauta duk raunana ne, ba wani mai ƙarfi to.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Ba su kaddara Allah sun girmama shi yadda ya kamata a girmama shi ba. Hakika Ubangiji mai ƙarfi ne, mabuwayi ne.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allah yana zaɓen wanda ya so daga cikin mala'ikunsa, ya zaɓi manzanni, hakanan yana zaɓen manzanni a cikin mutane. Hakika Ubangiji mai ji ne, basirin mai ganin komai ne to.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya san abin da yake gabaninsu, ya san abin da yake bayansu, al'amura gaba ɗayansu ga Allah subhanahu suke komawa. Na.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ruku'i a cikin sallah, ku yi sujjada, ma'ana ku yi sallah shine warka'u wasjudu. Wa'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, waf'alul khaira, ku yi ayyukan alheri kamar sadar da zumunta ko kuma makarimin akhlaq, la'allakum tuflihuna, ko cewa ku kwa rabbauta. Na'am.
وجاهدوا بالله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Ku yi jihadi.
ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو موليكم فنعم المولى ونعم النصير.
Wajahidu, kun yaƙi, fillahi, a cikin tsaida addinin Allah, yaƙi na gaskiya. Shine wanda ya zaɓe ku, wato ainihin wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku wata wahala a cikin addini ba. Millata abikum, wannan addinin ubanku ne Ibrahim, shine ya ambace ku musulmi tun da can. Wa fi hadha alquran, a cikin wannan alqur'ani shine ambace ku wato ainihin musulmi min qablu. Wa fi hadha alqur'ani, haka nan a cikin wannan alqur'ani, li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, saboda manzo ya zama shaida akan ku, ko kuma ku zama shaida akan mutane. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wa atasimu billahi, ku haɗu, wato ku haɗe, wato ainihin billahi da Ubangiji, shine ku gama kanku saboda Allah. Huwa maulakum, Allah shine Ubangijinku. Fa ni'mal maula, ma dalla da Ubangiji Allah, fa ni'mal nasir, ma dalla da abun taimako ga wanda yake samun taimakonsa ga Allah. A burin ka kai, burin ka kai ya shiga, ina ruwan Alhaji Abba? Ba to burin ka ya shiga nan waɗannan.
Yanzu ya tsaye da yin sahur akan makallahu.
Eh to, kamar daga 4 har zuwa 4:30 za a iya tsaye da sahur a nan, ko kuma in ce daga 3:30 zuwa 4 duk ya iya sahur a nan.
Na'am. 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 Na'am.
Amma in mai jinkiri ne wanda ba irin mai sahur irin namu wanda za a sa ci wannan, ci wancan, ci wancan, a wannan yana buƙatar lokaci, sai fara tun 4 ya gama ciye-ciyensa da gyatsa-gyatsansa, ba yi kenan ba.
Na'am. Na'am. Akram.
Amma wanda zai yi sahur ne na sunna, ai minti 10 ma bai isa mutum sahur ba, minti 10 ma ya isa.
Na'am. Masha
Eh, yawa.
akan makallahu. Ce dangane da ramuwar azumi akan makallahu. Ce na ji wani yana cewa wai idan rashin lafiya ne ya sa aka sha azumin, to ba sai an yi ciyarwa ba, ramuwa kawai zai wuce, ko haka ne akan makallahu?
Haka ne, haka ne, haka ne. In dai rashin lafiya ne ya sa mutum ya sha, a sai dai lokacin kuma da ya samu dama, to shi kenan sai ya rama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ba ciyarwa.
Na'am. In rashin lafiya ne ya sa.
Dai rashin lafiya ne ya sa ya sha.
Masha Allah. Akan makallahu.
Na'am.
Ita idan na tambayi mijina kuɗin magani, ita ce idan na tambayi mijina kuɗin magani akan makallahu, ko amfanin ɗan ko wani abun amfanin ɗansa ya hana ni, to idan na ɗau wani abu daga cikin kuɗinsa na siya masa, a iya cewa akan makallahu na sata kenan?
Ta ce kenan. Yawwa. A'a, ba za a ce kin yi sata ba, amma idan abin da za ki sai wa ɗansa ne, amma abin magani wannan naki ba dole ba ne a kan mijinki, tabarru'i ne kurin.
Na'am. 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 Na'am.
Amma ɗanki kya iya ɗauka ko ki ciyar da shi, ko ki masa tufa, ko kuma ki saya masa magani, wannan duk daidai ne, domin abu ne a kansa, in bai yi ba kya yi.
Na'am. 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 Masha Allah. Wata ita ma take cewa akan makallahu, so take malam ya yi wa mijinta nasiha.
To, to na san shi ne.
Idan na ce ya bani kuɗin abincin ɗansa ɗan ƙarami, sai ya ce to ya sha mama.
To, na'am. To maman na gidansu ne, daga gidansu aka kawo maman, baya ta shan mama. Maman ai yana da ƙa'ida, mamansa ne.
Na'am.
Ya ciyar da ɗa wajibi ne, wallahi in bai ci da shi ba sai ya rama, sai ya biya a lahira, sai ya biya.
Na'am.
Ko kuma ya ce wani a sha mama, a lafta wa yaro mama, maman ma kullum yake amfani.
Na'am.
Yanzu idan yaro ya kai kamar shekara yana shan mama, kuma an ce a kawo abinci sai ka ce a bashi mama. In ruwan maman ko da yaushe ke amfani? To ba abinci a ciki ai. Wataƙila ma uwa ba ta samun wani abinci, duk ta kandare sai ƙirjin nan kwakwa kwakwa a waje, kuma a ce wai a bashi mama, an ji a bashi mama.
Ya sayo masa abinci, ya sayo masa madara ya bashi, iyaka ikonsa shine abin da ya kamata.
Na'am.
Mutane suna sassautawa nafaka.
Na'am.
Ciyar da iyali wajibi ne.
Na'am.
Ka ciyar da iyalinka, matarka ko tana da kuɗi, duk shekara sai na faɗi wannan, sai ta sa kuɗinta ta rufe, ta ce kawo abincin safe. Ba ka da ikon ka ce kuɗinki ba, kuɗinka ne ba kuɗinka ba ne. Ciyarwarta ko tana da kuɗi wajibi ne ka ciyar da ita. Sai ta kulle nata, ta ce kawo abincin safe, kawo na rana, kawo na dare. To shi kenan.
Na'am. Akramakallahu. Wani ne yake ce akramakallahu dangane da cinikayya.
Allah ga musu sun shiru, don Allah mutane kun shiru. Haba.
Akramakallahu.
Na'am.
Tambaya yake dangane da cinikayya akramakallahu. Ya ce ya kamata a yi cinikayya idan mutum ya ba wani kuɗi don su riƙa raba za su riƙa yi daidai shi musulunci ya yarda da shi ko kuma a'a ya kamata akramakallahu.
A'a. Gwargwadon yadda suka yi ittifaki.
Na'am.
Idan ya ce ni da yake kuɗi nawa ne, in an samu riba za a kasa uku, ka ɗau biyu, ka ɗau ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi kenan yadda suka yi ittifaki suka haɗu da junansu, a kan haka za su haɗu.
Na'am. Na'am.
In ya ce mu raba daidai shi kenan.
Na'am.
In ya ce a ni da sulusai ne kai da sulus shi kenan.
Na'am. Yayi.
Ni ya in sun yarda, shi ya yarda shi ma ya yarda.
Masha. Masha.
Yawwa.
Sai addu'o'i akramakallah. Akwai masu neman haihuwa akramakallah.
To Allah ya ba su,
Akwai masu neman aure akramakallah.
Allah ya ba su,
Akwai masu neman cin jarrabawa akramakallah.
Allah ya ba su.
Akwai masu neman lafiya.
To sai kenan jama'a, kafin mu yi addu'a mu yi salati 10 ga manzon Allah.
Salati 10 gaisuwa ga annabi.
Mu karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
12.
Kafa 12.
Amin.
Karanta qul huwallahu uku uku.
Qul huwallahu uku uku.
Allah ka ba mu cikawa da imani.
Amin.
Allah ji kan iyayenmu gafarta musu. Allah ji kan al'ummar musulmi. Abinda ba za mu iya ba Allah iya mana. Abinda muke jin tsoro Allah ka mana maganinsa. Allah ka kiyashe mu daga ribatar shaidan. Allah ka kiyashe mu daga su'il qadari. Allah kiyashe mu daga su'il hatimati. Allah ka amsa mana dan albarka alqur'ani. Allah ka amsa mana dan albarkan Manzo Muhammad. Mutanen da suka tambaye mu mu musu addu'a, ko ta neman wani abu, ko ta rashin lafiya, ko ta neman haihuwa, ko ta neman aure, Ubangiji ka amsa mana baki ɗayanmu, kuma ka biya mana bukatunmu domin albarka alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.